Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Ka fahimci zancen ko? Shanu idan ka akwai shanu na gani fa wanda yake kaza an zo irin kamar za a kama shi, wallahi wannan shanun da ya kawo farmaki da kyar mutumin nan ya ƙwace. Wai wannan gwadawa aka yi fa na wasa. Sai gani zaki idan ya ga mai kyautata mata, wai ita ma har wasa take yi, ta yi tsalle ta rungumi mutum har ta sa baki, wai wai cizo za ta yi, amma kuma ba za ta ciza ba. To da Allah kai shugaban kasa, me yasa za ka yaudari kanka? Ka kyautata kawai. Wani baki a wasu 'yan kanzaki, duk wannan ba zai karbu ba. To mu da mu yi hasashe, shugaban kasa ya kyautata mana ko bai kyautata mana ba? Wannan shine magana ta gaskiya. Bai kyautata ba. Tun da aka yi kasan nan, tun da aka yi kasan nan, har iyaye da kakanni ba a taba shiga halin da aka shiga na wannan kamar wannan shekara 2 nan ba. In akwai kuma sai ku faɗa. Wallahi ni dai ban gani ba. Iya tashi na wai a shekara 2 canji ya zama to inda ka san shekara 100 ko 50. Man nan fa Bola Tinubu 29 jiya da ya wuce, shekara 2 da ya wuce, kafin ya zo ya yi wani shegen sifin nashi ya cire tallafin mai, mai yana 180. 180. Yana cire tallafin nan, tsalle ɗaya da aka yi mai ya koma 100 da wani abu. Kai sai da ya kai mai mun siye shi ɗari dubu da ina magana ɗari da dubu da wani abu ya koma. Daga naira 180 fa sai da mai ya koma dubu da wani abu. Ni dai las na siya mai 2,250 ko da 300. Amma mai ya kai da 500 da 600, abin naira 200. Kuma ka ce in soka, kuma in ce wai ana maganan 2027, a'a mu karasa wannan din lafiya mutukun mana. Ko ba ka ba, a karasa wannan din lafiya. Ina siyan mai 180, kame da shi 1,500. Ai ko kai baba na zan ce a dada ni Usaini. Eh, ka tafi kawai. Tun daga nan ba mu sake shiga hayyacinmu ba. Tun daga nan ba mu sake gane gabar ko yamma ba. Daga nan masara sai da ta kai abin naira 10,000 sai da ta kai 100,000. Masara fa, masara. Ababa dada ni kuma kai maganan 20, a'a ku jira mu mana mu gama wannan din. Ai wannan din bai kare ba. Ya malam, man da muke siya Kings 5 liter naira 3,000 sai da ta koma 20,000. Sai da ta koma 20,000. Taliya fa, taliya fa shine abu mafi sauƙi. Naira 3,000 IRS, makaroni 3,000 sai da suka koma 20,000 suma. Fulawa buhun naira 10,000 nake saye shi. Da ya yi sallen ba da sai gashi nan fulawa ana maganan 80,000. To saboda haka maganan cewa shekara 2 bai kai ma a yi hasasen wai wannan mutumin. To ni abin tambaya na ba ga mai cewa ya sake dawowa, ka zo ka gaya mana abu ƙwaya ɗaya da mu al'umman Nigeria, kai ba ma arewa ba, Nigeria gaba ɗaya mai yayi mana gaba ɗayanta a Nigeria. Ya samu a bala'i. Su ma Yarabawan can ba daɗinsa suke ji ba. Wallahi tallahi ba daɗinsa suke ji ba. Inyamurai ba daɗinsa suke ji ba. Balle mu uwa uba arewan. Saboda haka mu ba mu kiku ba, dan mu muka zaɓe ku. An bayan zancen? Ai ba a kin mutum sai dai a ki halinsa. Ba yadda za a yi ka dake ni kuma ka hana ni kuka. Wala dole in yi kuka. An fahimci zancen? Saboda haka manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa an Ibnu Umar radiyallahu anhu ma qal sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul kullukum ra'in.
Kowa dukkaninku masu kiwo ne. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tinubu, in ka je lahira in aka tambaye ka me zaka faɗa? Dubbai sun mutu a mulkinka. Dubbai suna kan mutuwa kuma. Wannan ka bari na bandits da Boko Haram fa, a yunwa kawai. Yunwa. Yunwa. Billahi lazi la ilaha ka san nan fa yunwan da take cikin ta ya wuce duk tunanin mutum fa. Kawai kaga mutane suna tafiya ne. In aka ce mutum ai da zunan ana tare da shi ya faɗi. Ko satin da naje na gaida wani paralysis ya buge shi. Da naje gidansa na ga zan gaishe shi. Billahi lazi daga signing din gidan kai ka san yana cikin bala'i ne. Wallahi tallahi. Daga ganin gidansa wallahi tallahi masifa ce. Kuma yaro ne yan shekara 40. Yau da kullum ne kar ba wani abu. To sannan kuma a ce wai duk da haka har yanzu ba ku kara ba mu san ma yadda zaka karasa da mu ba. Ko ba ka zancen ba? Abinda muna sayan sa kai da Allah da Annabi in kun tashi ku je ku ce a ba ku tafarnuwan ₦100. Ka ji ko? Tafarnuwa fa na ₦100 babu. Kai ajiye tafarnuwa, citta, din. Kaga to ka duba ba. Citta fa ba ₦200 fa. Na ₦500 din wallahi in an baka za ka yi mamaki. Citta fa, haba baba Tinubu. Citta. Balle kanamfari. Kanamfari da ran na aika na 800. Wallahi in a 50 aka bani ba zan karba ba. Amma wai na karba na ji wai 800 aka ce 800. Na ce Allah raba mu da tsofan nan lafiya. Haba da Allah. Wannan wani irin mulki ne, wai kuma wai duk da haka kuna tursasa mana wai mu so shi, ta yaya zuciya za ta so mai bukanta masa? Ba a halicci idan ma wani ya yi maka to dandan fara ne. Amma mu wallahi mu ne masoyanku na gaskiyar. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyu'min. Duk wani zan ce maka wa da Allah ya sake dawo da ka ci gidanku. Ya dawo da shi ina a wannan tafiyar, a sai dai in ya gyara. Mun ba shi nan da shekara ɗaya, in ya gyara muna tare, in bai gyara ba wallahi tallahi ko shi ne babana ba zan zabe shi ba. Wallahi ba zan zabe shi ba. Ka gallaza mun kuma to me za ka yi mun? Ai duk abin da ya sa na zabe ka don in samu saukin rayuwar duniya ne. Ni ban fi shi sanin hanyar lahira ba. Da ni lahira za mu je sani aljanna? Wallahi ba lahira za mu je sani aljanna. Na fi shi sanin hanyar aljanna. A iya na zabe shi ne ya kyautata min a nan duniyan. In ba zai kyautata to yayi gaban sa ni kuma ya bar ni in nemi wani. Duk abin da yake ba fa wani sauki ko ta ina fa. Sauki babu fa ko ta ina. Kuma har yanzu ba mu hango inda za ce gashi ne in mun je wata kaza, babu wannan. Babu rana, babu dalili. Wai dalili na ce nan gaba za ka samu sauki, kar ma ka sa a kanka. Dan yanzu bashin da yake ciwo a kasan nan, an ce a shekara 8 na Buhari ma ba a cire wani, a yanzu shekara 2 ɗin fa. Yanzu ma kuma yana kan neman a bashi tiriliyan 22 da wani abu. To da Allah da Annabi wani irin mulki ne? Eh? To ga abin da manzon Allah ya gaya masa. Ma min abdin, babu wani bawa, yastar'ihi Allahu ra'iyatan yamutu yawma yamutu wa huwa gashun li ra'iyatihi illa harrama Allahu alaihi aljanna. Babu wani mai kiwo da zai mutu, ma'ana ba wani shugaba da zai mutu, ranan da zai mutu shi kuma mai zaluntar al'ummansa ne, mai tursasawa al'ummansa ne, to Allah sai ya haramta masa shiga aljanna. Malam, wannan mulkin fa idan ka lura da ita fa aikin banza ce fa. Wai a hakan wai ake ribibi a mulkin da mutane suna mutuwa.
Wai dama shi mulki kan menene? Ranka a kiyaye maka ita, mutuncinka a kiyaye maka ita, dukiyarka a kiyaye maka ita. Wannan abun shine a mulki babba, abu guda uku nan: a kiyaye maka ranka, a kiyaye maka dukiyarka, a kiyaye maka mutuncinka. Wani kuma a kansu manzan Allah ya yi magana. An bayan zancen ko? To da Allah, ran mutanen Nijeriya ta kiyayu? Dukiyarsu ba, mutuncinsu ba? Ba taba samun lokacin da ake ɗaukan mutane kamar kaji ana shiga da su daji a kashe su, a ba da kuɗin fa, amma a kashe su, ko kuma a ɗauko wuta ana azabtar da su, ko ana kuna kallo ba yanzu ba ana nuna wa firi fa, ga mutumin ku yana hannunmu ana azabtar shi, don Allah a karɓe ni, don Allah a turo kuɗin nan, ana zabga masa duka. Kawo lokaci ma a harbe shi a cinya ko a kafa. Wani mutum da kwanan nan na gani, billahi lazi hannunsa gaba ɗaya ya ƙone. Aka ce ya ce wai roba ne aka ɗauko aka sa wuta, roban yana ɗiga hannunsa, yana ɗiga har ya sannan gaba ɗaya ya ƙone. Limamin wani gari a Kebbi da ya rasu sati 2 ko 3 da ya wuce, ɗansa mai shekara 2, idan an sa dutse a wuta sai a zo a manna ba kafan yaro. Yanzu da Allah mai cewa shugaban Tinubu ya dawo 2027, in babansa aka yi wa zai ce a zaɓe shi? Idan uwarsa aka kama aka shiga da ita daji aka yi mata fyaɗe, zai ce Tinubu ya sake dawowa? Idan 'ya'yansa aka kwasa aka shiga daji da su aka yi musu fyaɗe, zai ce Tinubu ya sake dawowa 2027? Wai to tun da kai ba wai in jifa in ya wuce kanka ya fada kan kowa, to wannan musulunci ne? A idan ɗan uwanku ƙwaya ɗaya a Nigeria yana cikin hali, to Tinubu ya kamata ya ɗauki mataki a kansa. Saboda haka a maganar da ake yi, wa an Aishata radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi baiti haza la ilaha. Ku saurari wannan hadisi. Naji manzon Allah yana faɗa a cikin wannan ɗakin nawa, fi baiti haza, Allahumma man waliya min amri ummati shay'an fa shakka alaihim fashquq alaihi, wa man waliya min amri ummati shay'an farafaqa bihim farfuq bihi. Rawahu Muslim. Imam Muslim ya ruwaito. Nana Aisha ta ce wallahi na ji a cikin ɗaki na wannan manzon Allah ya faɗa, na ji da kunne na a ciki ya faɗa a cikin wannan ɗakin nawa. Manzon Allah ya ce Allahumma ya Ubangiji, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya shugabanci al'amuran al'umma na komai kankantan mulkin, kai ne shugaban kasa, kai ne gwamna, kai ne chairman, kai ne kansila, kai ne minista, kai ne senator, kai ne commissioner, kai ne kansila, shay'an wani abu aka baka, fa shakka alaihim, sai ka sananta musu, ka sa su talauci, ka sa su wahala, ka azabtar da su. Fashkuk alaihi, ya Ubangiji ka sananta masa shi ma, in ji manzan Allah. Manzan Allah ya ce shi ma ka sananta masa. Yanzu me ya tsakanin mu da shi? Sai dai mu yi addu'a Allah ya sananta masa. Amma mu yanzu ba za mu yi masa addu'an ya san, saboda yanzu ai sitarin yana hannunsa. Ko baka bayan zancen ba, mu fatan mu shine ya gyara. Malam, wuta fa gaba ɗaya ne fa mun rasa shi, gaba ɗaya ne fa mun rasa shi. Yanzu masallaci na kowa ya sani da sola muke amfani da shi. Wani lokaci za mu yi kwana 2 ba mu ga il ba, il ba mu gan shi ba. Eh? Amma a mulkin da muka fita da ake zagi da waye-waye din, muna samu a 24 hours, muna samu akalla wutan 20 hours. Ga Malam Yusuf kwanan nan ya kashe ya kai kusan miliyan 2 don ya jawo hotline. Kuma ba wutan fa. Ka ji fa. Yanzu mun kai In na siya unit 100 kafin sati ɗaya ya kare. Akalla ina cin unit 200 300 a wata. Amma yanzu in na siya unit 100 sai yayi wata 2 3. Bilahi zai wuta babu. Ba wuta. To dala shasa nake tambaya, wai me ƙwaya ɗaya yayi mana? Asibiti idan ba asibiti ba fa, kawai zazzaɓi, in ɗanka zazzaɓi ya kama shi hankali, tashin hankali ya kama ka. Saboda me? Ko kemis ka je, insha Allah kai da mai kemis hayya hayya da kyar ne 5,000 ya raba ku. 5,000 wannan kam dama in ba 5,000 kar ka fuskance su. Alal akalla ne in mai dama dama ne shine zaka kashe 10,000 15,000 in kana so yaronka ya samu sauƙi da wuri. Alal akalla shine minimum shine 5,000. Abinda in da ne in ka ɗauki dubun ka ɗaya ka tafi kemis har canji ma sai a baka. To dala da annabi wani daɗi da ya sa wa al'umma da wani zai fito ya ce wai ya dawo 2027. Kai mala akwai sinanu a duniya ba. Wai su kawai iyakansu suka sani. Wai in cikinka ya cika shi ba shi kenan ba ruwanka. To dala ina duniya, ina malantan, ina imani. Mu abin da ya sa muka zaɓe ka, kyautata maka zato muka yi za ka saya ka gyara. Za mu samu sauƙi. Kun sani dalili babba da ya sa na zaɓe wannan? Ni kawai ina gani tun da yana da kuɗi ba zai saci kuɗi Nigeria ba. Wallahi ni wannan. Wallahi tallahi wannan dalili ƙwaya ɗaya shi ya sa na zaɓe shi. Ni ban zaɓe shi saboda musulun musulun ba. Saboda na san musulun musulun din takariya ce. Amma kyakkyawan zato da na yi, shekaru ya ja, kuma kuɗin yana da shi. Ka gane ko? To, wala Allah za mu samu sauƙi, za a gyara ƙasar. Na farko kuɗin ba zai amfane shi ba. Ka ban zancen ko? Na biyu yana da kuɗin. To kaga wannan in bai yi aiki ba, to ba wanda zai yi aiki kuma ƙasar nan. Dan yanzu shi wannan, inda za ka kawo ka ajiye budurwa a gabansa, wallahi sai dai kalle ta yanzu. Ba abin da zai yi mata. In ka kawo masa kaji, kai ne kake kallonta a kaji. A gane ko? Yanzu yana rakiya ne, ba wani abu na duniya da yake buƙata wai yana jin yana so babu shi. Yanzu ta fama da kansa, tashi da kyar, zama da kyar. Bacci ma babu, sai an hada da magani. To kaga wannan shine ya kamata ya jajirce ya gyara Nigeria, saboda me? Bai ya bukatan komai yanzu. Iya burin shugabancin to an samu, to me ya kamata a yi a gyara kasa? To wannan ma bai gyara kasa, to kana tsammani wa zai zo ya gyara ƙasar nan? Saboda haka ‘yan uwa, mu yi addu'a. Wannan time ne na addu'a. An bayan zancen ko? Wani yaro da na gani a Ka'aba fa, wai yana addu'a Tinubu ya dawo. Gidan uwarsa zai dawo. Dala ina aikin hankali? Tunda kana can a gaban a ɗakin Allah, ka roka mana Allah, in dawansa shine alkhairi, Allah ya dawo da shi. Ka gane ko? Ai addu'an azzalimi me Allah zai yi da shi? Ya fi mu addu'a, wallahi addu'a na a nan ya fi nashi. Saboda shi ba dan Allah yayi ba, dan personal interest nashi yayi addu'an, ba dan Allah yayi ba. Ka zan can ko? Aikin banza ne addu'ansa da na a gidan giya duk ɗaya ne. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah bai zama to, Allah ya san muna shan wahala. Allah ya san da gaske ba ma son sa ya dawo. Inda yana so ya dawo to ya gyara. Dan ni in ya sauka ni ba zan zama shugaban kasa ba. Amma burinmu shine ya gyara. In ya gyara wallahi za mu sake zabansa. Amma a irin wannan tafiyan da muke, shinkafa muna kokuwa da shi. Garin kwaki ba abun banza ana kokuwa da shi ba yanzu a kasan nan. To da Allah da annabi, ya za a yi kace Bola Tinubu ka sake dawowa a ce mu nemi wannan abu?
Kuma ni abu da ke ban mamaki, a shekara 2 na duk wani mutumin da yake cewa shugaban kasa ya dawo, ka zo ka gaya mana abu ƙwaya uku da wanda Bola Tinubu ya yi a cikin shekara 2. Ko ni da ban san mulki ba, in ka bani shekara 2, wallahi sai na yi abu guda biyu uku. Na san dai a cikin da zan can zan nuna ga abin da na yi. To kai ku zo ku nuna me yayi. Saboda abin da gaskiyar magana ita ce, wannan addu'a ta manzon Allah dole ya yi amfani a kansu. Don ana sananta mana muna cikin bala'i. Moto na lita 70 take sha. Kafin ya hau mulki, in na je da 14,000 za a cika min har hanci. 14,000. Amma yanzu ko 1,000 ne, nawa ne? 70,000 ne. Dala da nabi dada ni kace kuma in zaɓe ka. Abun 14,000 ya koma 70,000. Ai ratan yana da yawa. Ina ma a ce ma 30 ya koma, ya ninka. Kuma wai da ba ya ninka, ya ninka, ninkin ba ninki ba. Kamar zan ce ko? To dala da annabi, yau mutane nawa suka sauka daga mashin? Nawa suka sauka a mota? Ba ta mashin ake ba, ba ta mota ake ba, yanzu ciki ya gagara. Saboda haka abin da muke jan hankali shugabanni, ku ji tsoron Allah. Wallahi azimu, manzo Allah abin da ya faɗa nan ba wasa ba ne. Kullukum ra'in, kullukum ra'in. Amma ai nasu shine babba. To saboda haka ga dai addu'an da manzon Allah yayi. Manzon Allah ya ce, Allahumma, ya Ubangiji, man waliya min amri ummati shay'an, duk wanda ya jagoranci al'amuran al'umma na, fa shukka alaihim, ya sananta musu, fa shukk alaihi, shi ma Allah ka sananta masa. Wa man waliya min amri ummati shay'an, wanda ya jagoranci al'amuran al'umma na, farafaka bihim, kuma ya sauwaka musu, ya sa musu sauƙi. Yanzu da ya zo ɗin nan ya samu mai a 180, ya dawo da shi naira 100, bai sauwaka mana ba. Dala ya fa ya same shi wajen 500 ko 6 fa. Dala tashin farko ya koma 1,500. Dala fa sai da ta hawo da 2,000 fa a ƙasar nan. Dala ƙwaya ɗaya fa, dala ƙwaya naira ɗaya ne fa dala ɗin. Kar ka ɗauka wai an ce dala ɗin wani, a in aka ce dala ɗaya kamar naira ɗaya ne. Naira ɗaya namu da dala ɗaya ɗin, akwai lokacin shekarun da a kasan nan suna kunnen doki. Kai, akwai lokacin da ma naira ya fi dala ba. Amma wai shi ne yanzu ba dala ɗaya da naira 2 ba, ba dala ɗaya da naira 3 ba, ba dala ɗaya da naira 5 ba, ba naira 10 ba, ba 1,000 ba, har sai da ya haura 2,000 dala ɗaya. Saboda haka duk abin da kuma ya sa kake gani an yi shuru, an yi shuru ba a magana. Yanzu malaman da suka ce musulun musulun ba sa nan ne? Wani ma malamin yanzu ya sake dawowa ya ce Bola Ahmed Tinubu da Kashim 2027 su dawo, sai dai ka kai shi gidanku. Wala ba tallan talla wannan ba zai yi ba fa yanzu, sai dai ku gaya masa ya gyara. Ni abu da ke ba ni haushi, ba za su iya su je su gaya masa halin da kasan yake ciki ba. Amma suna fitowa har wai yanzu wai mutum malami da kai, babba da kai, ka zo ka ce wai ya sake dawowa. To yanzu ya zo mu yi mubahala da shi, ya zo mu yi rantsuwa. Ka fahimci zancen ko? Duk wanda ya ce Allah ya dawo da Bola Ahmed Tinubu 2027, ya zo ya rantse in ba personal interest nashi yake karewa ba. Ko kuma kana kace ya dawo ne don ya ba mu ruwa, kace ya dawo ne 2027 saboda ya ba mu wuta, kace ya dawo 2027 ne saboda ya mana hanyoyi, kace ya dawo 2027 ne saboda ya gyara mana asibitoci, kace 2027 ya dawo ne saboda masara ya dawo 10,000, kace ya dawo 2027 ne saboda abinci ya sauka.
Akwai ko ɗaya a ciki? To daga nan zaka gane cewa personal interest nashi ne, kuma wallahi tallahi kuɗi aka bashi. In ba kuɗi aka bashi ba, al'umma suna shan wahala, bayin Allah suna mutuwa saboda yunwa. Yanzu misali, ba ya ce Allah ya dawo da shi sai mutane, to Allah ya aza maka abin da Allah ya jarrabi mutanen Kebbi, Sokoto, Katsina, Zamfara. Allah ya ɗaura masa, Allah ya ɗaura masa, ya ɗaura wa ‘ya'yansa da iyalansa. Don in yana cikin, in shi ya aka kama iyalansa da matansa, ba zai ce shugaban kasa ya dawo 2027, a zai ce ranka daidai ka fito ka gyara wannan in kana so mu zaɓe ka. Ai wannan shine yanzu ba campaign din mai sauƙi ne ba. Mu Bola Tinubu ba mu kika ba, muna son ka, muna so ka zo ka yi 2027, muna so ka dawo. Akwai gaba da 2027 mako ya sake dawowa yayi, amma burinmu wannan insecurity da muke fama da shi a arewacin Nigeria, to a gyara shi, a gyara shi. Wannan na ɗaya kenan. Sannan abinci ya sauka. Rashin wuta nan ya yi oba. Yanzu ka duba fa sabar raina wa ɗan Nijeriya hankali ba. Yanzu bilan wai ba za su iya su sha nefa ba, su ma wai za su dawo sola. Kaga yanzu Nijeriya ta riga ta zama kwandem. Ka gane ko? A wa ana bi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kanat banu Isra'ila tasusuhum al-anbiya'u kullama khalaqa nabiyyun khalafahu nabiyyun wa innahu la nabiyya ba'di wa sayakunu ba'di khulafa'u fayaksiruna. Qalu ya Rasulullah fama ta'muruna? Qala awfu bi bai'ati al-awwal fal awwal thumma a'tuhum haqqahum was'alu Allaha allazi lakum fa inna Allaha sa'iluhum amma istar'ahum. Muttafaqun alayhi. Hadisi Buhari da Muslim sun rawaito wannan hadisi. Manzo Allah ya ce banu Isra'ila annabawa ne suke jagorantar su. In wannan annabi ya tafi, wani annabi zai karɓa. Wannan annabi ya tafi, wani annabi zai karɓa. Kaji yan gata. Su ordinary mutum baya shugabantar su, annabawa ne suke shugabantar su. Ya ce to fa innahu, ku sani ni kuma annabi Muhammadu la nabiyya badi, babu annabi a bayana, walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. An bayyana ko? To ya ce to halifofi ne za su bayyana a bayana, in ji manzon Allah. Kalu, sahabbai suka ce ya rasulullahi fama ta'muruna, to da me kake umurtan mu in muka zo wannan din halifan nan zai karɓa wannan halifa, ku yi masa mubaya daga wannan ku koma wannan ku kai, haka za a yi ta tafiya. To me kake umurtan mu? Qala awfu bi bai'atil awwal fal awwal summa aquhum haqqahum. Ku yi mubaya'an wannan, wannan in ya tafi ku koma kan wannan. Ba shekaran jiya nan waye sunansa? Baba Buhari ba? Da wannan ya zo ba muna tare da shi ba, mun yake shi ne. Yanzu duk abin da muke faɗa nan a baki muke faɗa don su gyara. Nasiha ce, ko ba haka ba? To sun ma'aquhum haqqahum, sannan kuma ku ba su hakkokinsu. Yanzu muna ba da hakki ko ba ma bayarwa? Nefa ba muna biyan kuɗi ba? Eh, duk wani abin da suke buƙata muna yi, ko ba haka ba? To duk hakki da suke buƙata, in ji manzon Allah, mu ba su. Was'alullaha allazi lakum, ku kuma ku roki Allah akan hakkokinku da yake wajensu. Shi yasa yanzu muna gaya wa Allah, ya Allah,